بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda yi daidai da 2 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin wannan watan mai daraja mai albarka, inda muke tunatar da 'yan uwa musulmi game da haƙuri a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taken karatunmu a yau shine: menene damuwarka? Idan ma kana da damuwar, so wannan shine maganinka, babu ko shakka. Me damuwarka? Menene ke damunka a cikin rayuwa? Me ke damunki a cikin rayuwa? So wannan shine magani. Babu ko shakka ɗan adam yana rayuwa a cikin duniya inda yake fuskanta ƙalubale kala-kala a cikin rayuwar shi. Yau cikin kunci, yau cikin farin ciki, yau cikin kunci, yau cikin farin ciki. Hanyoyi da dama, wurare da dama, abubuwan da rai baya buƙata sukan tunkar ɗan adam a cikin rayuwar shi. Wannan duk Allah yana yin shi ne domin ya jarabci mutum ya ga zai imani da cewa Allah ya ƙaddarta ko kuma zai butulce ma Allah. Bisa ga wannan muke cewa, ma'ashar al-ahibba, ya ku yan uwa musulmi masoya, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Wasbiru ala al-masa'ib wal amrad wal faqr. Ku yi haƙuri akan musibobi da Allah yake azowa akan ku, wal amrad da rashin lafiyoyi, wal faqr haka ma da talauci, wa faqadil ahibba haka ma da rasa yan uwa musulmi. Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci mutane da musubbu kala-kala, yakan jarabce su da rashin lafiyoyi kala-kala, yakan jarabce su da rashi wannan na dukiya da rashin yan uwa masoya su dinga mutuwa a koda yaushe dare da rana. A kwanta da wani a ƙi tashi da shi, a tashi da wani a ƙi kwana da shi. Wannan duk yana cikin musubbu da Allah Maɗaukakin sarki yake jarabtar mutane da su. Wal aqarib haka ma da makusanta, wal humum wal ghumum haka ma da bakin ciki kala-kala da damuwoyi kala-kala, wal ahzan da damuwoyi kala-kala da bakin ciki kala-kala. Kullu hadhihi al mahan, dukkanin waɗannan jarabawoyi, fala budda minha, ba makawa lil insan ga mutum dole sai sun faru gare shi. Allah sai ya jarabce ka da musubbu kala-kala, Allah sai ya jarabce ka da bakin ciki kala-kala, Allah sai ya jarabce ka da damuwa kala-kala a cikin rayuwarka. Duk wannan Allah yana yin shi ne ba dan baya son ka ba, yana son ka ne, shi nasa yake maka wannan a cikin rayuwa. Zakaran kana am untha, Waɗannan da Allah yake jarabta da jarabawoyi kala-kala, da musibbu kala-kala, da fitintunu kala-kala, maza ne ko namiji, wato maza ne ko mata, dole Allah zai jarabce su da wannan. Sagiran kana au kabira, ƙarami ne ko babba. Lakin sai dai, hal hunaka dawa'un li hadhihi al-mihan, shin ko akwai magani ga waɗannan jarabawoyin? Na'am, eh, babu ko shakka, hunaka dawa'un shafin bisur'a, akwai maganin da ke warkarsuwa cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki da gaggawa ga dukkanin waɗannan damuwoyin da ke cikin zuciyar mutum. Idan wa mahu, to me da mene mai maganin da mutum zai amfani da shi domin samun waraka akan rashin lafiyar da ke damun shi, akan damuwar da ke damun shi, akan bakin cikin da ke damun shi, akan takaicin da ke damun shi, akan musibar da Allah ya ɗoro mishi a cikin rayuwa? Me maganin? Babu ko shakka maganin huwa sabar, shine haƙuri, wa rida bi qada'illahi azza wa jalla, da yarda da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, wata haqquq, da tabbatarsuwa bima qaddara Allah, da dukkanin abun da Allah ya kaddarta, la budda an yaqa'a, babu ko makawa, dole sai wannan abun ya faru. Duk abun da Allah ya kaddarta, mai kyau ne ko maras kyau, dole sai ya faru. Mahama hawala al-insan fi daf'ihi, duk yadda mutum ya yi ƙoƙari domin ya raba wannan abun faruwa gare shi, babu ko shakka la yastati'i, mutum bai iya samun damar tunkuɗe ma kanshi abun da Allah ya ƙaddarto gare shi. Babu ko shakka dole sai ya faru da kai a cikin rayuwarka. Baka da magani fiye da haƙuri ga Allah, baki da magani fiye da haƙuri da Allah, da yarda da cewa wannan hukuncin Allah ne, wannan hukuncin na Allah kuma dole dole sai ya faru, babu ko shakka. Sai bisa ga wannan ya kamata mu ƙara haƙuri a cikin zukatanmu. Sa'annan muke cewa i'lamu ayyuhal muslimun, ku sani ya ku musulmai, annal balaya, haƙiƙa bala'uka, wal fitan, da fitintunu, wal masa'ib, da musibbu, wal mihan, da jarabawoyi, wal humum, da damuwa, wal ghumum, da takaici, wal ahzan, da bakin ciki, kullaha, dukkaninsu, tusibul mar'a, suna samun mutum ne, namiji ne ko mace, liyabtalillahu imanal abdi, saboda Allah ya jarabci imanin bawa. Dan wannan ne kaɗai Allah ke sako miki jarabawa a cikin rayuwarki, dan wannan ne kaɗai Allah ke sako maka jarabawa da damuwa a cikin zuciyarka, saboda ya jarabci imanin kai gani, saboda ya jarabci imanin kai gani. A yasbir, mutum zai yi haƙuri, am yakfur, ko zai kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki. Babu ko shakka abubuwa da ke samun ɗan adam a cikin duniya na damuwa waɗanda rai baya buƙata, waɗannan ba Allah na yin su ba ne dan baya son bawa, la, yana yin su ne kaɗai dan ya jarabta imanin bawan ya gani. Domin baka cewa ka yi imani da Allah daidai wa daida, ka ce kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'an nan Allah ya ƙi jarabtarka. Kalla thumma kalla. Idan dai ka ce ka yi imani da Allah, so ka jira jarabawa dole za ta zo gare ka, ka jira damuwa dole za ta zo gare ka. Za ka cimma akwai hikima mai girma ƙwarin gaske da yasa Allah yake jarabtar mutane dare da rana, da nau'uka na musibbu, da nau'uka na jarabawa kala-kala. Akwai jarabawoyi cikinsu, sa'an nan akwai hikima ɓoyayya wanda ɗan adam bai san da ita ba, sai masu ilimin addinin musulunci waɗanda ke da aƙida tatacciya ingantacciya. Bisa ga wannan, in Sabira, idan bawa ya haƙuri, falahu jaza'ul Aufa, babu ko shakka yana da sakamako cikakke a wurin Allah. Qala Allah ta'ala, domin ko Allah madaukakin sarki ya ce a cikin littafinsa, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya ce Allah ya ce kawai ana ba waɗanda suka yi haƙuri ne ladarsu ba tare da lissafi ba, ladarsu ake ba su, ya'ani yawmal qiyama. Allah yana nufi a ranar alƙiyama, yuwaffihim ujurahum, zai ba su ladaddakinsu, bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Yaqulu Allahu lahum yawmal qiyama, Allah zai ce waɗannan da suka yi haƙuri a nan duniya, waɗanda ya jarabta da rashin lafiyoyi da damuwa cikin rayuwa da rashin ‘yan uwa, Allah zai ce musu a gobe kiyama, aina sabirun, ina masu haƙuri suke? Waɗannan suka yi haƙuri a cikin duniya suka bauta mini, na sako musu jarabawoyi kala-kala, suka yi haƙuri suka bauta mini, ina suke? Fa yaqulun ha nahnu ya Allah, sai su ce ga munan ya Allah. Fa yaqulu lahum, sai Allah ya ce musu, udkhulul jannata bighairi hisabin wala azab, ku shiga aljanna babu lissafi sa'an nan babu azaba.
Fa yadkhulun, sai su shiga aljanna. Fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da irin wannan gidan idan dai aljanna ne. Babu ko shakka Allah maɗaukakin sarki haka zai yi ga waɗanda suka haƙuri da abinda Allah yake jarabta su kan shi, wanda rayukansu ba su buƙata dare da rana. Idan suka haƙuri za su samu wannan. Sa'annan za ka cimma wannan, akwai wasu mutane daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda a ranar alƙiyama za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azab, babu hisabi babu azaba. Da an zo gobe kiyama kadai za a ce musu ku wuce aljanna, kuma sai su wuce aljanna, bisa ga bayanin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka hadisin ya inganta, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu ko shakka za a samu wasu al'umma daga cikin al'ummatai, za a samu wasu al'umma daga cikin al'ummatai waɗanda za su shiga aljanna ba tare da lissafi ba, ba a ma'auna ayyukansu, kawai za su wuce a cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hadisin ya inganta. Hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, haka ma yana cikin Sahihu Muslim, kuma hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, manzon Allah yake cewa a ranar alkiyama zai ga wasu al'ummomi daga cikin al'ummatai, zai ga waɗannan al'ummomin daga cikin al'ummatai. Idan ya gansu, shi manzon Allah yake cewa babu ko shakka akwai mutum 70,000 daga cikin al'ummatai da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, sa'an nan ba tare da azaba ba. Idan an zo yinin alkiyama kadai za a ce musu ku wuce aljanna, kuma kawai sai su wuce aljanna. Hadisin zaka iya samun shi a cikin littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, yana cikin Riyadus Salihin, littafi na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kuma babu ko shakka hadisin ya inganta. Me yake cewa a cikin wannan manzon Allah? Yake cewa sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya al-umam, an gitto mini al'ummomi ga baki ɗaya, fara'aitun nabiyya, sai na ga wani annabi, wa ma'ahu ruhait, tare da shi yana tare da su 'yan jama'a tsiraru waɗanda ba su ci su 10 ba. Duk da'awar da ya a duniya mutum 10 kaɗai aka samu su karɓa ma wannan kiran nashi. Wan nabiyyu, kuma zan ga wani annabi, wa ma'ahu rajul wa rajulani, wani annabi yana tare da mutum ɗaya. Duk yawon da na da'awa, kiran dai ga addinin musulunci, mutum ɗaya karɓa mushi. Wani annabi fa mutum biyu kaɗai karɓa mushi. Wan nabiyya laysa ma'ahu ahad, wani annabi ma babu ma wanda ya karɓa mai gabaki ɗaya. Yayi wa'azi, ya tunatar da su Allah dare da rana, amma cikin su ba wanda ya karɓa mushi. Idh rufi'a li sawadun azim, kawai sai in ga wata jama'a mai yawa, sai in ga wata tawaga mai yawa an ɗaukako min ita. Fa zanantu annahum ummati, sai in yi tamanin cewa su ne al'ummata. Faƙila li, sai a ce mini hadha Musa wa qaumuhu, wannan annabi Musa ne da mutanen annabin Musa. Walakin unzur ila al-ufuq, sai dai ka sake dibawa a gefe. Fa nadartu, sai na duba, fa idza sawadun azim, sai gashi na ga wata al'umma mai yawa. Faƙila li, sai aka ce mini unzur ila al-ufuqi, ka sake dibawa a wani gefe. Al-akhar, na biyun, fa idza sawadun azim, sai gashi na ga wata al'umma mai yawa. Faƙila li, sai aka ce mini hadhihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. Hadhihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000, tare da su akwai mutum 70,000, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, bi ghairi hisabin wala azab, babu hisabi babu azaba. Thumma nahada, sa'annan manzon Allah ya zabura, fa dakhala manzilahu, ya shiga a cikin gidansa. Fa khada an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisab wala azab, sai sabban manzon Allah suka dinga ta muhawara cewa wai su waye za su shiga aljanna mutum 70,000 innan babu azaba babu hisabi ga baki ɗaya. Faqala ba'duhum, sai sashen sabbai suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullah, zai fa iya yiwa sabban manzon Allah ne. Wa qala ba'duhum, wasu sashen suka ce kuma fala'allahum alladhina wulidu fil islam, zai iya yiwa waɗannan ne da aka haifa a cikin addinin musulunci. Falam yushriku billahi shay'a, Ba su taɓa shirka da Allah da kuma ba. Wa zakaru ashiya'a, sahabbai dai suka ambaci abubuwa masu yawa. Fa kharaja alaihim rasulullah, sai manzon Allah fito a wurin su. Fa qala, sai ya ce, man ladhi takhuduna fihi, menene kuke labartawa, labarin me kuke yi? Fa akhbaruhu, sai suka bashi labarin cewa muna muhawara ne akan su wane ne 70,000 innan da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Fa qala, sai manzon Allah ya ce musu, humul ladhina la yarquna wa la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda la yarqun, ba sa yin ruqa, ba sa yin tofi ga jikinsu idan suna rashin lafiya, wala yastarqun, sa'annan ba sa nema a yi musu tofi, wala yatatayyarun, sa'annan ba sa canfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu suka wato dogara. Faƙama Ukasha ibn Mihsan, sai Ukasha ɗan Mihsan ya miƙe, faƙala, sai ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ka roƙan mini Allah ya sanya ni daga cikin su. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa, anta minhum, ko Ukasha ai kana cikin su. Thumma qama rajulun akhar, sa'annan wani mutum ya sake miƙewa. Faƙala, sai ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roƙan mini Allah ya manzon Allah da ya sanya ni a cikin su. Faƙal, sai manzon Allah ce, sabaqaka biha Ukasha, ai Ukasha ya riga ka, Ukasha ya riga da ya zama a cikin su, kai kuma sai dai cikin wasu kuma daban. Babu ko shakka idan muka lura a cikin waɗannan, Allah ya jarabce su jarrabawa a cikin rayuwar rashin lafiya, amma wannan bai sa sun je sun ba da kansu a masu ruƙuya ba ko su sha magani. Ba sa shan magani ga baki ɗaya, ba sa shan magani ga baki ɗaya. Sa'annan su karin kansu ba sa makawunan su, suna dogaro ne ga Allah. Allah shi da suka musu rashin lafiya ya warkar da su. Su fa wannan fa ba an ce dole bane fa cikin rayuwa fa, sai dai wannan babu ko shakka idan kayi wannan zaka zama cikin waɗannan mutanen guda 70,000 gobe kiyama, babu hisabi babu azaba, kawai aljanna za a je. Ya Allah ka sa muna cikin su. Bisa ga wannan, limadha adkhalahumullahu aljanna, me yasa Allah ya shigar da wayannan mutanen a cikin aljanna mutum 70,000? Li'annahum sabaru ala ma asabahum, domin sun yi haƙuri akan abun da ya same su min al-musa'ib, na musibbai, wal amrad, da rashin lafiyoyi, wal faqa, da talauci. Fawaffa Allahu ahdahum, sai Allah cika musu alƙawarin su. Fa innahu la yukhlifu al-mi'ad, kuma tabbas Allah baya saba alƙawari. Idan Allah maka alƙawari babu ku shakka zai cika maka, Allah baya saba alƙawari. Bisa ga wannan 'yan uwa musulmi, talauci da Allah ke jarabta mu da shi a cikin duniya, wannan ba dan Allah baya son mu bane, bal Allah yana iya baka dukiya ta kasance azaba, ta kasance fitina a cikin rayuwarka. So gara ma Allah ya baka da halin da ya baka da shi cikin rayuwa, domin ya san hikimar da yi kai ba za ka fahimci ta bane, saboda kana gaggawa ka samu abu da kake so ka samu a cikin duniya. Kuma ita rayuwar duniya babu ko shakka mai karewa ce, ko shekaru nawa aka ɗauka a cikin ta dole wata rana za a kare. Allah ka shirya da mu. Bisa ga wannan, fasma'i ibadallah, ya ku bayan Allah ku saurara hadha alhadith alladhi thabata an annabi Muhammad, ga wannan hadisin da ya inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda manzon Allah sallam yake bayani game da al'amarin wasu mutane guda uku da suka shiga a cikin kogo. Mutane ne guda uku suka yi tafiya, dare yayi sai suka fada a cikin kogo. Bayan sun shiga a cikin kogo dukkaninsu gabaki ɗaya, sai wani dutse gangaro akan wannan kogon ya rufe hanyar da za su fito a cikin wannan kogon. Suka yi suka yi ba sa iya bankaɗe wannan dutsen su samu damar fitowa. Ana cikin wannan halin da yake mutane ne masu aƙida masu ilimi, suka ce babu abun da zai fidda mu a cikin wannan halin sai fa mu roƙi Allah, mu yi tawassuli da ayyukanmu na alkhairi da muka aikata. Mu yi tawassuli ga Allah da ayyukanmu na alkhairi da muka aikata. Cikin su ko sai kowa ya fara. Kaga idan ka ɗauki cikin wannan gabaki ɗaya, kowannensu ya yi haƙuri, ya san tabbas Allah ne ya aikata wannan gare su don ya jarabta imaninsu. Da jarabta imaninsu kuma suka yi haƙuri suka samu nasara. A ƙarshe fa Allah ya yaye musu wannan damuwar da ke damunsu. Haka ne ɗan adam, kullum ka zama a cikin zuciyarka cewa kana mai jiran wato sauƙi na Allah cikin rayuwarka, kana mai jiran buɗi na Allah. Malamai suke cewa babu ibadar da ke daraja irin sauraron buɗi na Allah maɗaukakin sarki. Kai ta roƙon Allah shekara da shekaru, Allah bai karɓa maka ba, bai manta da kai ba, yana ganin ka. Dama abun da yasa Allah yake jarabtar bayi, yana jarabtar su ne don ya gaya za su koma ne gare shi.
Kuma babu ko shakka idan mutum Allah ya jarabce shi, yana koma cikin wani hali mawuyaci inda zai kai da Allah kaɗai ke tunowa a cikin rayuwar shi. Allah ka shigar da mu. Bisa ga wannan, bayan an samu wannan halin ga wa'annan mutanen, sai muke cewa idan fama hammuk, so me damuwarka, me yake damun ka ne a cikin rayuwa, me yake damun ki ne a cikin rayuwa, ya ke yar uwa musulma, da ya kai da dare da rana kina cikin bakin ciki, da ya kai dare da rana kana cikin damuwa, kina cikin damuwa a gida ko da yaushe cikin rayuwa damuwa take damun mu. Babu ko shakka mu tuba zuwa ga Allah. Damuwa kada mu yadda mu sababin za su ta halakar da mu cikin rayuwa, domin damuwa tana halakar da ɗan adam, babu ko shakka. Damuwa tana halakar da mutum, tana mishi aibi, lahani mai yawa a cikin imanin shi, lahani mai yawa a cikin rayuwar shi. Domin akasarin damuwoyin da mutane ke a cikin duniya ba damuwar Allah ba ce ko ta manzon Allah, ba damuwa ce ta addini ba, damuwa ce kaɗai ta duniya. Mai zan samu, na rasa dukiya ne ya kai daga nan cikin bakin ciki, an je asibiti an yi miye. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina yaudarar kawunan mu, kada mu sa himmar mu ita ce duniya ɗaya karan kanta. Idan muka ce duniya ɗaya ce himmar mu, Allah zai bar mu da al'amarin kawunan mu, ba zai taimake mu ba, babu ko shakka. In kanar maradu, idan ya kasance rashin lafiya ne ke damuwarka ko damuwarki, mahaifiyarki ce ba ta da lafiya, mahaifinka ne ba da lafiya, iyalinka ne ba su lafiya, fattaqillaha, ka ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ka tuno da cewa fa Allah shi ya saba musu wannan rashin lafiyar, kuma ba mai iya ɗauke masa ta a duniya ga baki ɗaya sai Allah. Wasbir, ka yi haƙuri, wa alam anna Allah ya ajruka ala hadha, ka san da cewa fa Allah tabbas yana baka lada akan wannan damuwar da azumaka, ala hadha, akan wannan, wa yukaffiru anka khatayak, kuma Allah zai kankare maka zunubanka. Babu ko shakka duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya wannan, ko da idonka ne ke ciwo, kafarka ne ke ciwo, cikinka ne ke ciwo, kai ne ke ciwo, duk wata damuwa abinda zai bakanta ma dan adam rai a cikin rayuwar shi, idan Allah ya jarabce ka da shi, ka samu wuri ka natsu, sa'an nan kai haƙuri da cewa fa tabbas wannan ƙaddara Allah ce ta riga fata, dole sai ta faru gare ka. Sa'annan ka tuno da dadar da Allah Maɗaukakin sarki yake basuwa, domin babu yadda za a yi mutum musulmi ya samu rashin lafiya na tuntuɓe ne, na abin nan buguwa ne, na jimuwa ne, na kariya ne, sai face ya kai da Allah ya bashi lada, sa'an nan kankare mashi zunuban shi. Nishi wannan da maras lafiya ke yi a lokacin da yake rashin lafiya, yana nishi ana bashi lada, ana kankare mashi zunuban shi, in ji manzon Allah. Manzon Allah yake cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shawkata yashakuha illa kafara Allahu biha min khatayahu. Manzon Allah yake cewa babu abun da zai samu musulmi min nasabin na gajiya, wala wasabin ko rashin lafiya, wala hammin ko damuwa, wala hazanin ko bakin ciki, wala adhan ko kuma cuta, wala ghammin ko takaici, hatta shauka, hatta da kaya wannan yushakuha wanda mutum ke takawa akan hanya, illa kafara Allahu biha min khatayahu, sai face Allah ya kankare mishi zunuban shi a sanadiyar wannan abun cikin rayuwar shi. Ka taka kaya, ka buge ne, ka kare ne, ka yi accident ne, ka yi mai cikin rayuwarka. So idan ka haƙuri da cewa tabbas Allah ya ɗoro maka wannan, babu ku shakka Allah zai baka lada, sa'an nan ya kankare maka zunubanka, in ji manzon Allah. Hadisin kuma ya inganta, yana cikin Bukhari hadisin na 3477, yana cikin Muslim hadisin na 1792. Wannan ya inganta. So bisa ga wannan, abun da ake buƙata shine lokacin da Allah ya jarabce ka da wannan rashin lafiya, nan take ka yarda da cewa Allah ya ɗoro maka. Idan ka yi wannan, a nan ne kaɗai kake samun ladar. Amma kuma bayan kwana biyu, kwana uku kace ka haƙuri, wannan baka lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Domin ya faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata ce manzon Allah ya wuce a wurin wani kabari, ya cin mata ta biki, tana kuka a wurin wani kabari, ɗanta ne rasu. Sai manzon Allah yake ce mata, ya ke bayar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri. Tana jiyowa sai ta ce manzon Allah, ilaika anni, kai ka ji ka bani wuri, fa innaka lam tusib bi musibati, domin ba a jarabce ka ba da abun da aka jarabce ni, ba a fitine ka ba da irin fitinar da aka sami ni. Take ce manzon Allah, da yake bata gane manzon Allah ba ne, saboda manzon Allah ba mutum ba ne wanda ya ɗauki duniya wani abu a ce a gan cikin manyan tufafi a gane cewa wancan Muhammad Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah wace ya ƙyale ta tana cikin wannan halin nata, sai aka ce mata, ke kin yi kuskure, wancan fa manzon Allah ne. Ta yi gaggawa ta je gidan manzon Allah, da ta je bar samu masu gadi ba, Gidan manzon Allah ba sai an tsaya a wani cika wani fayil ba kafin a ga manzon Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne wanda baya da girman kai, mai son bayan Allah. Kawai ta wuce take ce mashi, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, na yi haƙuri yanzu, a ban gane kai ba ne. Sai ke ce mata, inna sabar inda sadamatul ula, ai haƙuri kaɗai kina samun ladashi ne a lokacin da musiba ta same ki. Ana ce miki an yi rasuwa, kada ki buga ihu ki faɗi ƙasa, kun shiga uku, kun lalace, lala. Kawai ki haƙuri, ki tabbatar da cewa mai Allah jarce ki da wannan. Ana ce miki mai gidanki ya samu accident, mai gidanki ya yi kaza, ki haƙuri ciki rayuwarki, ki ɗauka haka Allah ya ƙaddarta, wannan shi ake buƙata. So idan kin yi wannan, idan ka yi wannan, babu ko shakka za a baka lada. Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu. Haka ma da wani hadisi shi ma da ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Abdullahi dan Abbas, ɗalibin shi Ata bin Abi Rabah. Ata bin Abi Rabah yake ba da labari cewa ɗan Abbas ya ba shi labari game da wata mata. Ya hadisin yake ne? Abdullahi dan Abbas ne yake ce ma Ata bin Abi Rabah, ya ce qala ibn Abbas, dan Abbas ya ce mini, ala urika imra'atan min ahlil janna, ya kai Ata, kana so in baka labari game da wata mata daga cikin matan aljanna? Fa qultu, sai na ce, bala, ina so ya dan Abbas. Qal, sai ya ce, hadhihi almar'atu sauda'u, wannan matar baka, atatin nabiyya, ta zo wurin Annabi Muhammad. Fa qalat, sai ta ce, inni usra'u, ni fa ina da matsala ta farfadiya, wato matsala ke gare ta ta farfadiya, ta harkar iskoki, aljanu ke bugunta kan hanya, ta faɗi ta dinga ta birgima. Ta ce wa inni atakashafu, haka ma idan farfadiyar ta iskoki ta taso mini, tufafina sukan buɗe akan hanya, mutane su dinga gani na. Fad'u Allah ta'ala li, ya manzon Allah, ka roƙan mini Allah da cewa ya bani lafiya. Qal, sai manzon Allah ya ce, in shi'iti, idan kin so, sabarti, ki haƙuri, walakil janna, ke kuma aljanna ta tabbata a gare ki. Wa in shi'iti, idan kin so kuma, da'autu Allah ta'ala, zan roƙi Allah Maɗaukakin sarki an yi afiyaki, da ya baki lafiya. Faqalat, sai ta ce, asbiru, zan yi haƙuri. Faqalat, sai ta ce, inni atakashafu, ya manzon Allah, idan na faɗi tufafina sukan buɗe. Fad'u Allah Allah atakashaf, ka roƙa mini Allah ko da a ce idan na faɗi in kada tufafina su buɗe mutane su dinga gani na. Fada'a laha, sai manzon Allah roƙa mata Allah, ƙarshe kuma Allah warkar da ita kan wannan abun cikin rayuwarta. Ma'ana kai da koda ta faɗi in karin kanta ba ta samun wannan. Bisa ga wannan malamai ke cewa duk wanda Allah ya jarabce shi ko ya jarabce ta da matsala ta aljanu wannan karin kanta, da matsala ta farfadiya, ki yi haƙuri, ki ƙaddarta cewa wannan abun daga wurin Allah yake, ki sa a cikin zuciya. Rashin lafiya ce wannan ta iskoki ne, ko kuma kawai ɗabi'a ce wannan karan kanta, ki yi haƙuri. Duk wanda ke da farfadiya ya yi haƙuri ya mai da abun zuwa ga Allah, babu ko shakka aljanna ta tabbata gare shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga cikin wannan hadisin ita wannan matar ta yi haƙuri kuma ta samu aljanna, babu ko shakka, saboda bakin Annabi Muhammad ne. Shi ko la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Manzon Allah baya magana ta son zuciya, duk abin da ya faɗi babu ko shakka wannan wahayi ne daga saman bakwai wurin Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. So wannan damuwar kenan karan kanta. Haka ma aka samu wani hadisi shi ma daga dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ƙul, yana cewa inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah mai girma ɗaukaka, ƙal, ya ce, wannan hadithul qudsi ne. Allah ya ce idhaftalaitu abdi bi habibataihi, idan na jarabci bawa na da masoyan shi guda biyu, fasabara, sai yayi haƙuri, awattuhu minhum aljanna, zan musanya mushi aljanna da su. Yuridu ainihi, yana nufin idanuwansa. Idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya ta makafta baka gani, idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya ta makafta baka gani, wannan an haife ki da shi ne, ya haƙuri ki samu aljanna wurin Allah. Idan ya kasance bayan mutum ya girma ne ya samu wannan, shi ma ya haƙuri, babu ko shakka Allah ya ce zai maimaita mishi, zai saka mishi da aljanna a maimakon waɗannan idanuwan nashi, babu ko shakka. So duk wannan yana kida zuwa ga haƙuri a cikin rayuwarmu. Sa'an nan malamai suke cewa babu ko shakka ita wannan musiba ta rashin lafiya, jarabawa, waɗannan gabaki ɗayansu ni'ima ce. Jarabawa ni'ima ce, musiba ni'ima ce.
Azaba wannan karan kanta da Allah ke maka a cikin duniya ni'ima ce, domin ana maka istidraki ne da cewa domin ka gyara abin da kake aikatawa a cikin rayuwarka, ko kuma Allah ya kankare maka zunubanka akan wannan. Me yasa? Saboda an samu hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abi Huraira, manzon Allah yake cewa man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, yusib minhu, to Allah zai jarabce shi, Allah zai ɗauro mai musiba a cikin rayuwar shi. Kaga ashe wannan bala'i wannan karankan shi ni'ima ce, azaba wannan karankanta ni'ima ce, amma idan mutum fa ya haƙuri a cikin rayuwar shi. Rashin lafiyoyi da Allah ke jarabtar mu, mu yi haƙuri, babu ko shakka za mu samu tsira a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shigar da mu ya muna magani. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, kada mu taɓa yadda mu sa himman mu ita ce duniya, musamman irin abin da ke faruwa yau a cikin duniya karankan shi. Damuwar mu gabaki ɗaya, idan ka ɗauko ta ka auna gabaki ɗaya, za ka cimma babu damuwar Allah cikin ta gabaki ɗayanta. Damuwa ce akan duniya. Na waye gari bani da abincin ci, gida iyali babu abincin ci, rashin lafiya ga wance, rashin lafiya ga wani. Rashin Allah ba shine wanda jarabce ka ba? Sai me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah ba? Dare da rana wahala muke cikin duniya, mun kasa koma zuwa ga Allah. Mu je nema ba mu samu ba, mu da kunci cikin zuciyarmu. An je nema, an tafi shekara shekaru, an kasa samun dukiya wannan karan kanta. Duk wannan karan kanta jarabawa ce. Da ka koma zuwa ga Allah, da Allah cika zuciyarka da menene? Wadata karan kanta. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da Allah yake cewa ya buna Adam, ya kai dan Adam, tafarragh li ibadati, ka dage wurin bautata, amla qalbaka ghinan, zan cika zuciyarka da wadata. Ka riƙe bautar Allah, ka dinga yi dare da rana yadda ta zo daga Annabi Muhammad, wallahi sai Allah ya azurta ka. Wannan shine abin da ya faru ga lokacin sabon manzon Allah. Sun waye gari himmarsu lahira, sai Allah ya gyara musu al'amarin su. Dama akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a cikin shi, man kanat ad-dunya hammuhu, duk wanda duniya ce a himmar shi, ja'ala Allahu lahu humumaha wa angamaha wa ahzanaha, Allah zai tattara mashi damuwar duniya da bakin cikin duniya da takaicin duniya, duk ya dare a cikin zuciyar shi baki ɗaya. Walam ya'tihi min ad-dunya, babu abin da zai samu a cikin duniya illa ma qudira lah, sai abin da Allah kaddarta mashi. Ka je nema dare da rana, kawaye gari, sallar asubahi ma baka yi a cikin lokaci ba, amma da 7 ta yi, early in the morning, zaka tashi ka je kai wanka saboda akwai mai office, zaka je ka wanka saboda akwai ina kasuwa, zaka je ka shirya saboda akwai zami karatun boko. Amma sallar asubahi wannan baka yi a cikin lokaci, sallar asubahi wannan baka yi a cikin lokaci. Wannan musiba ce da ta samu al'ummar Annabi Muhammad da ke rayuwa a wannan zamanin, ana wulaƙanta ibadar Allah, babu ko shakka. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da Allah ya saukar da surar da ke, wato aya da ke cikin sautin Maryam, cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Sai manzon Allah yake ce ma mala'ika Jibril, aw ummati tudhi'u salah, ya kai Jibril, al'umma ta wai za su wulaƙanta sallah? Ya sake ce mishi, al'umma ta za su wulaƙanta sallah? Ya ce na'am, ko tabbas. Ya ce ko babu ko shakka al'umma ta ko za su shiga cikin bala'i idan ya kasance suna wulaƙanta sallah. Yau a duniya me ake wulaƙanta fiye da sallah wannan karin kanta? Ba a yanta a cikin lokaci, ba a yanta da Annabi Muhammad karanta suwa. Matsalar sahu wannan karin kan shi ba a kula da shi. Ga kauɗi cikin al'amuran addini, mutum baya da ilimi kan al'amuran addini, amma fi kowa sanya baki a cikin shi. Wannan aibi ne. Idan ka faɗi kalma ɗaya cikin al'amuran addini, ka ce hadha halalun, hadha haramun, at-tahlil wa at-tahrim fi dinillahi azza wa jalla laysa ala aydin min aydin nas, innama kan fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka halasta wani abu ko karanta wani abu a cikin addinin Allah bai akan hannun kowa sai a hannun Allah da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So mu guji kauɗi a cikin addinin Allah, mu guji magana a cikin addinin Allah, domin wannan aibi ne. Idan Allah ya tada ka gobe kiyama ya ce wani ka faɗi kaza ranan nan a cikin duniya, ina hujja cikin wannan? Kana da hujjar ba Allah ne? Kina da hujjar ba Allah ne? Ya kamata mu kula. Sallah wannan karan kanta, maza da mata suna wulaƙanta ta ba'in ta karan kanta. Akwai cikin malaman suna a Sheikh Khalid Rashid rahimahullahu ta'ala yake ba labari, yake cewa kane safiri ne fil layl, wata rana a cikin dare yana tafiya, falaqi bi shab bin thalath, ya haɗu tare da samari guda uku. Bayan ya haɗu da su sai ke ce mashi aina turidun, ina za ku je ne? Sai suka ce mashi me, Nuridul wadha'if, muna so mu je mu samu aiki ne. Wannan karin kanshi suna son samun aiki ne. Sai ke ce musu, wa ma hiya shahadatukum, menene certificate ɗinku? Wani ya ce cikin su ɗayan ya ce yana da degree, wani fa yake yana da NCE, wani yana da kaza da kaza cikin su gabaki ɗaya, wani secondary certificate ne. Sai yake ce musu, to ku bani labarin al'amarin ku game da sallah. Sallah ya kuke ne, kuna sallah ne? Ɗayan sai ke ce mashi, ci kana so in gaya maka gaskiya ne ko kuma ƙarya kake so in gaya maka? Sai ce la, ka faɗi mini gaskiya. Idan ma ka yi ƙarya, ka riga da ka cuce kanka ne, baka cuce ni ba, ko ba haka ba? Sai yake ce mashi, sallah ba ni labarin ta, kana sallah? Sai yake ce mashi, wallahi magana gaskiya shi kan baya sallah, magana gaskiya baya sallah. Ya ce mashi, kafir an kai kafiri ne? Sai ce la, innahu laysa bi kafir, shi ba kafiri ba ne. Ya ce ah, so ai kamanta akwai hadisin Annabi Muhammad da ke cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da ke alƙawarin da ke tsakaninmu da kafirai shine mai sallah, faman tarakaha fa huwa kafirun, duk wanda ya bar sallah wannan kafiri ne. Ya tambaye na biyun, kai kuma kana sallan ne? Na biyun sai ya ce, amma ana khairun minhu, ni kuma na fi shi alkhairi, na dan fi shi karan kaina. Ya ce, to ya kake sallah ne? Ya ce, amma inni la usalli illa aljuma'a illa aljuma'a, ni ba na sallah sai faran juma'a kadai nake sallah ga baki ɗaya. Sai ce mithlahu, ba ku da bambanci da ke da shi ga baki ɗaya. Ya tambayi na ukun shi ba, yake ce mashi, kaifa, ka ba labari kan sallar ka. Sai yake ce mashi shi ya kasance gaskiya cikin ikon Allah akalla duk gini na sallah kwara biyu yake duk cikin ni ga baki ɗaya. Malami ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ce mai girma a ce ba a kiyaye sallah. Amma ka riba fa, al'amuran ibada cikin lokaci da asubahi bai fidda su ba zuwa ga neman Allah, zuwa ga neman aljanna. Aljanna faɗan wa musulmi tsada ke gare ta, wallahi al'azim, amma zuwa neman duniya ya fidda su. Kadibai da samarinmu da 'yan mata idan an koma karatun boko a jami'o'i, da wurin da safe ake wanka a jetun ƙarfe 6 saboda akwai lecture, akwai exam. Malami idan ka je wurin shi ka zo cikin latti zai kore ka, ko ba ka shiga cikin wannan lecture karin kanta. Amma ga Allah yana kiranka, munadullahi nadik, hayya ala salah, hayya ala fala, walakinaka la tujib ya Abdullah. Ina kiran ka je kai sallah amma ba karɓa dan uwa musulmi. Wannan aibi ne. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Babu ko shakka alkhairi da arziki na cikin sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, inja Allah. Ka umurci iyalinka su dinga sallah. Ƴaƴanki a gida lokacin sallah yi, ki umurce su je su yi sallah, ke ma ki je ki sallah, kai ma ka je ki sallah. Idan ku yi wannan, babu ko shakka za ku samu arziki a cikin rayuwarku. Sallah tana cikin abin da ke jawo arziki. Allah ka shigar da mu. Bisa ga wannan za mu karanta wasu takaitattun wato maguna na damuwa a sunnar Manzon Allah. Idan damuwa ta maka yawa, idan damuwa ta miki yawa, ki riko da waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu, babu ku shakka za ki samu waraka ga wannan damuwar da ke damunki. Na farko, addu'a. Addu'a, a riƙe addu'a wannan karin kanta. Allah ke rayu mu cikin tafin saurare dama mun roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce mu roƙe shi, mu kiraye shi. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ka ne roƙi Allah madaukakin sarki. Akwai addu'ar da Annabi Muhammad ke ta maganin damuwa ce. Annabi Muhammad ya kasance na yanta, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal wal jubn wal bukhl wa dala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Wannan addu'ar babu ku shakka idan mutum ya lazance dage dinga yi, Allah zai mashi maganin duk damuwar da ke damun shi. Sa'annan akwai wata addu'a ita ma da Annabi Muhammad ke yi, ita ma wannan karan kanta, yake cewa Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi fi kitabika aw sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Wannan addu'ar karan kanta tana maganin damuwa idan a dage a dinga yi a kodayaushe. So ga addu'o'i nan kala-kala dare da rana, a cikin sujuda mu dinga yi, a ƙarshen ta sallah mu dinga yi, abubuwa masu yawa za mu samu wannan. Na biyu kuma mu dage akan sallah wannan karan kanta. Sallah tana cikin abubuwan da ke maganin damuwa babu ko shakka, musamman a cikin jama'a maza karan kansu.
Namiji zo a masallaci cikin jama'a ya sallah, mace fa ta yi sallah a ƙuryar ɗakin ta, ta fi samun lada, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba tare da ta bi jam'i ba. Wannan shine sunnar Manzon Allah. Na uku, tilawatul Qur'an, karatun alqur'ani. Me yasa? Saboda Allah ya ce wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un ko wa rahmatul lil mu'minin. Allah yana saukarwa a cikin Qur'ani abun da kasance waraka ne ga abun da ke cikin zukata ga mu'minai ga baki ɗayan su. So ki dage da Qur'ani dare da rana, ka dage da Qur'ani dare da rana, dan Allah kada Allah zai maka maganin damuwarka. Na huɗu, as-salatu ala nabi, yawan salati ga Annabi Muhammad yana cikin abun da ke maganin damuwa. Domin an samu hadisi ingantacce da ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, Ubay bin Ka'ab, yake cewa: ya Rasulallahi, ya manzon Allah, idan na sanya ma kaina dare da rana salati kaɗai zan dinga yi gare ka, mai zai faru ne? Sai manzon Allah yake ce mishi: idan tukfa hammuka wa yughfaru laka dhanbuka, tabbas za a biya maka bukatucinka, sa'an nan za a gafarta maka zunubanka. So ka dage da salati ga Annabi Muhammad dare da rana, Allahumma salli ala Muhammad. Amma ka san da cewa duk lafazin salatin da ke da sayyidina a cikin shi, wannan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar a cikin wannan, Asabar, haƙuri. Wannan karin kashi, ka yi haƙuri, ki haƙuri cikin rayuwarki kan wannan jarabawar karan kanta, shi ma yana cikin abin da ke tafiyar da wannan. Na bakwai, al-istighfar, yawan istighfari yana cikin abin da ke jaye damuwa. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Al-istighfar yana cikin abin da ke yayi damuwa, babu ko shakka. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, rabbi ghfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ga sunan kala kala. Sa'an nan na bakwai kuma, al-ikthari min qawli la hawla wala quwwata illa billah, yawan faɗin la hawla wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah, na tunkuɗe wannan damuwar da ke damuna. Na takwas, al-ikthar min adh-dhikri, yawan ta ambaton Allah, at-tasbihat wat tahlilat wat takbirat, yawan su Allahu akbar, su subhanallah, su alhamdulillah, su Allahu akbar, su la ilaha illallah, suna cikin abin da ke yayi damuwa. Talauci ne yawa, a dinga yi. Kasuwa ta lalace, a dinga yi. Na tara kuma, darhil ham wal gham, kai watsi da wannan damuwar gabaki ɗayanta, ka mai da damuwarka zuwa ga Allah kaɗai. Saboda Annabi Muhammad ya ce man kanatil akhiratu hammuhu, duk wanda lahira a himma tai, duk wanda lahira ce kai himma tai, wato jama'a Allahu alaihi shamlahu, Allah zai hada mai al'amarin shi baki ɗaya. Wa atatu dunya wa hiya raghima, haka ma duniya za ta zo mishi ba tare da ma yana buƙata ba. Ka san da cewa arzikinka duk inda ka je uwa duniya bai wuce ka siya cin maka. Duk inda ka je uwa duniya arzikinka bai wuce ka saya cin maka. Komai zafin nema, ai zafin nema da man bai kawo samu, sai fa idan Allah kaddarta. Na goma, at-tamassuku bil ibadati kama ja'at fi sunnah, riko da ibada kamar yadda ta zo a cikin sunnar Annabi Muhammad. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya yi muna damuwoyi mu gabaki ɗaya, ya gafarta mana kurakuran mu, ya karɓa mana buƙatocin mu gabaki ɗayan su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.